To masu mu, a yau Alhamis 20 ga watan 7 shekarar 2023, kotun sauraron ƙararrakin zaɓen gwamnan jihar Zamfara da 'yan majalisar dokoki, wato Zamfara State Elections Petition Tribunal, ta ci gaba da zamanta a birnin Sokoto, inda take sauraron shaidu daga ɓangaren jam'iyyar PDP. To bayan kammala zaman ne sai muka tuntuɓi Barista Abdulrashid Haruna domin jin irin yadda zaman ya kasance. Barista, ya abin yake?
To alhamdulahi Tambari, kamar yadda ka sani, jiya an kwana akan cewa yau za a ci gaba da ba da shaidu daga ɓangaren su waɗanda ake ƙara. A yau kuma cikin iyawa Allah an saurari shaidu takwas, wanda shaida na farko ya fito daga Gumi, na ƙarshe ya fito daga Bungudu, sauran kuma guda shidda sun fito duka daga Maradun. A yayin da aka tattauna tsakanin lauyoyin kowane ɓangare game da abubuwan da suka faru ta hanyar yi musu tambayoyi a dangane da shaidun da suka ba da, wanda daga ƙarshe kuma ita kotu ta ƙara ɗagawa zuwa gobe domin su ci gaba da ba da shaida. Kaga in aka hada da shaidun da aka gabatar jiya da yau, sun ba da shaida 15 kenan so far.
To wai shaidun me suke faɗi ne idan sun zo? Akwai abin ɗan kaɗan ko da ɗan kaɗan?
Kaga kamar duka dai shaidun Maradun, ko barin fara maka da Gumi, su suna magana cewa ba a yi overvoting ba, kamar yadda lauyoyin APC da ke cewa akwai overvoting ta nan wurin, yayin da kuma su shaidun Maradun duka abinda suka mai da hankali wajen faɗi shine sakamakon da aka ba da na a ainihin karamar hukumar mulkin Maradun ba haka ba ne. To amma cikin ikon Allah sai ka ga idan an zo ana musu tambayoyi, sai ka ga sun kasa tabbatar da abin da suke faɗi na cewa ba haka ba ne, ko kuma dai ba su da wani bayani cikakke wanda zai tabbatar da abin da sun ka faɗi din haka ne ko ba haka ba. A yayin da shi kuma shaidar da ya zo daga Bungudu yana magana akan cewa ba inda an ka soke zaɓe, amma kuma sai gashi lauyoyin APC wajen tambayoyi ana ta nuna mashi form EC ko TV na wuraren da an ka soke zaɓe, wanda kuma ya kasa ba da ansa ko wata magana ta kamar ma game da waɗannan. To so far dai abubuwan da suka faru kenan, waɗanda kuma kamar yadda na gaya maka tun jiya, duk abin da ake yi kotu na rubuta duk bayanan da aka yi, wanda da ƙarshe da su ne za ta yi nazari wajen yanke hukuncin wannan shari'a din.
To na lura da su shaidun a jam'iyyar APC, musamman sadda suka bayar a game da Maradun, sun yi bayani tiryan-tiryan game da yadda abun ya faru da kuma irin yadda shi jami'in tattara sakamakon zaɓen ya yi bayani. To sai kuma ga wasu kuma mutane shida daga ɓangaren PDP, su komi abin da sun kaɗan dogara da shi?
To kusan abin da suke magana a kai shine sakamakon da hito daga runhunan zaɓe da kuma wanda hito daga mazaɓun da ke Maradun din ba shi ba ne ainihin abin da shi baturen zaɓe na Maradun ya gabatar, ko kuma wanda ya nuna lallai shi ne sakamakon da ya tattara a gaban kotu. To amma kamar yadda na yi maka bayani, waɗanda ke bada wannan labari sai ka an tambaye su, ka san form EC 40, EC 8A ko EC 8B? Sai mutum ya ce bai sani ba. Kana nan an ka yi, ya ce yana nan, ko kuma wani abu dai wanda ba shi ba ne ainihin zai tabbatar da abin da ya faɗi na cewa wannan sakamako shi ne ainihin abin da ya tabbata. Kuma mafi yawanci sun ba da tabbacin cewa lallai daga ƙarshe sakamakon da aka haɗi na Maradun, wanda an kai downloading ne daga IReV, shi an karanta, ba ainihin wanda shi wannan shaida Dr. Kainuwa ya kawo ba.
To shi na Bungudu shi komi ya ce?
Shi na Bungudu ya ce babu inda an ka soke zaɓe kamar yadda na faɗa maka, amma an nuna mashi forms daga wurare da dama haka waɗanda an soke zaɓe, wanda kuma daga ƙarshe bai iya ba da ansa game da wannan din ba.
To, mun fahimci kenan yau dai an gabatar da shaidu har guda takwas ko?
Na, haka yake.
Jiya an gabatar da guda nawa?
Guda bakwai, kaga in haɗa jimilla sun zama 15 ke.
Eh, kuma sun ce suna da shaidu kusan 30 da wani abu ko?
Kwarai da gaske, shi yasa suka ƙara neman a basu zuwa gobe domin su ci gaba da gabatar da shaidunsu.
To masha Allah, to barista, muna ya yanayin to kotun da yadda na lura na san ko shi ana dan a cika haka, kuma akan san ayan matakan tsaro ko?
Eh, ƙwarai da gaske, domin kamar yadda ka sani akwai wurin da motoci ba su ko kaiwa, sai dai mutum ya taka daga kafa har isa kotu. Sannan kuma jami'an tsaro da kowa kowa yana ba da gudunmawa, yana kuma taka tashi rawa, kama daga ita ainihin kotu, ma'ana su alƙalan kenan, waɗanda gwargwado gaskiya suna jin daɗin yadda kowane ɓangare ke gabatar da nashi aiki, wanda kuma har kullum suna ƙara jan hankali akan cewa a taimaka wajen ganin cewa an yi abin da ya kamata, domin har kullum magana da suke yi cewa to a sani ba wannan abin lokaci ke gare shi, idan ba a yi abu cikin lokaci ba an ka gama cikin lokaci, to ana iya fuskantar matsala. Kuma gwargwado lauyoyi na ba da haɗin kai da goyon baya wajen ganin cewa an yi abubuwa yadda ya dace.
To masha Allah, barista Abdulrashid Haruna kenan wanda ke ba mu bayani dangane da zaman kotun sauraron ƙararrakin zaɓen gwamnan Zamfara da 'yan majalisar dokoki, wato Zamfara State Elections Petition Tribunal, wadda a halin yanzu ke zamanta a birnin Sokoto. To barista, sai gobe kenan mun sake waiwaya ko?
To Allah shi kai mu tambari.
Masha Allah.